Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan safiya ta Juma'a ta ranar wato 12 ga watan Yunin 2026, wanda ta dace da ranar dimokuraɗiyya ta Najeriya. Kuma a irin wannan rana ne aka yi zaɓe a 1993 tsakanin Moshood Abiola da Alhaji Bashir Tofa, wanda a lokacin aka soke. Tsohon shugaban Najeriya Janar Badamasi Babangida ne ya soke wannan zaɓe. To amma kuma a 2018 tsohon shugaban Najeriya na mulkin dimokuraɗiyya, marigayi Muhammadu Buhari, ya ayyana wannan rana a matsayin ranar dimokuraɗiyya, inda aka sauya ranar daga ranar 29 ga watan Mayu zuwa ranar 12 ga watan Yunin kowace shekara. Yau mun waye gari a wannan rana, kuma domin tattauna irin alfanun da ke cikin wannan rana, musamman dangane da abin da ya shafi matasa a dimokuraɗiyya, muna tare da wasu matasa guda biyu. A hannuna na dama akwai Muhammad Suleiman Kadaɗe, akwai kuma Hajiya Maryam Shetty, wadda jigo ce a tafiyar matasa da mata a jam'iyyar APC, kai kuma tsohon shugaban matasa ne a jam'iyyar hamayya ta PDP. Barkanku da zuwa. Mune muku fatan ranar dimokuraɗiyya kun same ta lafiya. Idan zan fara da kai Kadaɗe Suleiman, kamar yanzu an shekara 27 Najeriya tana tafiya akan turbar mulkin dimokuraɗiyya ba tare da samun wata tangarɗa ba. Me za ka ce?
Shi duk abin da ya shafi harkar mulki dole akwai nasarori kuma da ƙalubale. A cikin nasarorin da aka samu shine mafi munin mulkin demokradiyya ya fi mulkin soja. Saboda akwai matakan da aka
Duk rashin kyan mulkin demokradiyya
ya fi mulkin soja. Saboda idan aka tafi yau yanda muka zo wajen nan, soja zai iya cewa kada wanda ya fito. Amma lokacin mulkin demokradiyya dole ne sai da wani dalili ƙwaƙƙwara da zai sa a hana mutane fitowa. To kaga wannan nasara. Na biyu kuma, in ka fuskanci maganan ƙalubale, da harkar mulki akwai ƙalubale. Akwai naƙasu tun da aka dawo demokradiyya wajen gudanar da zaɓe, wanda dama duk duniya wannan ana fuskanta, da sauran matsaloli na tsaro da sauransu.
Wato dai kamar kana alasan barka.
Yawwa.
Aƙalla. Eh. To Hajiya Maryam Shetty, shekaru 27, me za ki ce?
To gaskiya zan ce an samu babban ci gaba, kamar yadda ya faɗa da akwai ƙalubale kala-kala, amma dai alhamdulillah a duk lalacewar shugabancin demokradiyya ya fi a ce na soja, saboda za ka ga 'yan ƙasa suna da 'yanci su yi abubuwan da ya kamata su yi. Kuma wannan maganar, idan zan iya tuna, magana ce da kuka ce za a yi ta matasa. Saboda haka an samu ci gaba, duk da dai kaga kamar yanzu a lokacin mutanenmu na da gwaraza da suka jajirce suka tabbatar da wannan demokradiyya ta kafu, kamar su Hajiya Gambo Sawaba, shekarar ta 17 ta shiga fatin NEPU da Malam Aminu Kano ya kafa, wanda shi kuma ya kafa wannan ne yana ɗan shekara 29.
Kusan shekarun
To ka gani, yana yaro sosai gaskiya. Alvan Ikoku ya kafa jam'iyyar NNPDP, shi ma yana da shekara 50. Baba Awolowo shi ma ya kafa jam'iyyar AG, yana da shekara kusan 42. To haka dai in ka dudduba za ka ga gaskiya sun samu wannan dama ne suna yaransu, kuma suka samu iko saboda wannan abin da yake tafe da su a cikin zuciyarsu. Idan kana da wannan da zan iya cewa passion, to
sha'awar abin.
Da sha'awar abin da kawo canji, to ba irin takun da ba za ka ɗauka ba.
To kamar yanzu daga 1999, wato 1999 kawo yau, an samu wannan?
Eh, to shine shine haɗin da nake shine haɗin da nake cewa a shekaru an ja baya gaskiya, ba a samu.
Saboda kina maganar 17, 19, 29.
Yanzu zaka ga mutum ɗan shekara 50 ma ƙoƙari yake ya shiga abin da da ɗan shekara 30 ko 20 da wani abu ne ya kamata ya yi. Su ne irin 'yan matsalolin da ake samu, amma kuma fa ci gaban abubuwan suna da yawa. Kamar yanzu, kamar cewa kaga matasa su suke taka rawa sosai wajen harkar zaɓe, su suke da wannan ƙarfin, su ne jigon ma tafiya duk wata siyasa. In kai tunanin kamar maganar yawon kamfen, su ne suke da wannan ƙarfin da lafiyar Da kuma himma ta cewar an yi abin da ya kamata a yi. So ina ga irin waɗannan abubuwan su ne.
Sannan kamar in an gama sai su tura motar ta gudu ta ba su, ta buɗa musu kura.
Muna fatan abubuwan su dinga ɗan cancanjawa. Kaga kamar mata wannan karan, in ka lura mata da yawa sun fito.
Kafin mu zo kan mata, bari mu zo wurin ka ji abin da ta magana Muhammad na batun matasa da sauransu. Me kuke ganin ya jawo matsalar kamar matasa? Ga ka kai har kai shugaban jam'iyyar PDP ma, to ai kamar da matasan ma kenan, ko ba su isa ba ne?
Ka san ni a matsayina wanda ya yi aiki a matsayin jami'i na jam'iyya, shugaba a jam'iyya, zan ce matasa suna da wani naƙasu, saboda duk wani sauyi da za a kawo a siyasance dole ne sai matasa sun shiga tsarin shugabancin jam'iyya. Saboda ita jam'iyya ita ce take kai ka ga nasara har ka hau kan madafun iko har da za ka iya kawo wani sauye-sauye. Misali zan baka, yanzu matashi yana jin kunyan ya shiga harkan jam'iyya a mazaɓa, zai ce ya fi ƙarfi.
Kamar ya koma ƙauyen.
Ya koma ƙauye, akwai shugaban jam'iyya, akwai sakataren jam'iyya, akwai mataimakin shugaban jam'iyya da sauran wannan tsarin gaba ɗaya. To daga wannan tsarin yau idan kuka bar wa'inda ba matasa ba, to sai fa abin da suka ga dama. Amma shi matashi in ya shiga daga mazaɓa, su aka ce kashi 70 su ne, aka zo matakin ƙananan hukumomi aka ce su ke da shugabanci, aka zo zone aka ce su ke da, har aka kai ga jiha. To fa duk wanda za a zaɓa tun daga matakin kansila, shugaban ƙaramar hukuma, ka fahimci me nake gaya maka, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, wakilai da majalisar dattawa, duka dole zai zama matasa in har suka jajirce suka shiga wannan tsari tun daga matakin mazaɓa.
tun daga
Saboda me? Ko yanzu da aka kawo wannan tsari na zaɓe direct da indirect, yau idan ka duba layi wa'inda suke kan layi ai matasa ne. So su kaɗai Za su iya ba da canji na alƙiblar harkar demokradiyya har matasa 'yan uwansu su samu dama su shigo.
su ne masu zaɓe. To wannan asirin da ka bayar wani sirri ne wanda mutane da ba su iya ganowa ba. Ana ganin kamar a'a, ko rashin kuɗi ne ko dattawa ne sun yi bake-bake akan harka, ashe matasan ne da
To ni har yanzu ban yarda ba, saboda duk abin da ka sa a gaba, yau da gobe Allah zai baka nasara a kan shi. Idan har za a cire wani ra'ayi ko wani nauyin jiki a koma ƙasa a yi siyasa, mu matasa mu za mu kama komai.
To ina zuwa. Sheti, kin ji ya kawo sirri na abin da yake yi wa matasa tarnaƙi a wato shiga a dama political participation da su. To mata fa ɓangaren ku, musamman mata matasa?
Eh to, mata matasa abin zan iya cewa ƙalubalen kusan guda biyu ne, ba ma ɗaya ba. Ka gani cewar balle dai ina tabbatar maka da cewa kamar in aka taho daga arewa, ka gane, matasa mata abin da aka san su da shi dai shine su je su zauna su kula da gida. Amma a hankali a hankali wannan abin yana canjawa, ana ƙara ilimi, kuma ana ganin da akwai ƙalubale na al'ada sosai gaskiya a cikin irin wannan al'amari, da kuma wataran ƙalubale na abokanan zaman su, su ma waɗanda suke tare da su. Wani ko yana da niyyar matar shi ta taka, kamar mai gida, matar shi yana sha'awa, yana mara mata baya, zai zamanto kila 'yan uwan shi kuma ba su da wannan ra'ayin.
Ta wataƙila ana ganin siyasa Kamar ta yi datti, wasu ne mata kallon akwai ƙazanta a ciki, shi yasa ba za a bar mata ba ko 'yar uwa ko wani abu haka ta shiga ta participating.
To, Gaskiya ne. To amma kuma kaga maganar dattin da kake faɗa, ina ga lokaci yayi da ya kamata a kakkaɓe wannan. Duk duniya wannan abin yana canjawa, kuma har yanzu an kai lokacin da ana samun shugabancin ƙasashe ma da yake mata ne suke yi. To ba mu ma kai ga wannan ba. A dai yanayin mu a ce ma daga ko ward ɗin ne, daga maganar kansila ko maganar chairman na local government. Alhamdulillah, a Kano ina takama yanzu chairman ta Algon ma mace ce, alhamdulillah. So a hankali ana samun canjin.
Kin yi maganar matsalar ɗaya, abin da ya shafi al'ada, wacce ce ta biyu?
Ta biyu da maganan kuɗi. Shi ma kuɗi wani babban ƙalubale ne a siyasa, ko ma mace ne ko namiji ne. Matasa yanzu suke tasowa ba su kai ƙarfin waɗanda suka daɗe a kafa suka tara abin da suka tara na duniya
Amma bake tunanin idan misali mace ko matashi ya bi abin da ka daɗe magana cewa ya koma ya faro abin daga tushe, zai zamo Mu ne ciyaman, mu ne sakatare, mu ne na waye na jam'iyya.
Haka ne.
In aka zo neman takara za mu ba matashi takara, duk kuɗin mai kuɗi duk girmansa bai zama lai a bashi ba.
Gaskiya ko ina a duniya
Kuɗi suna taka rawa.
Suna taka rawa. Kuɗi suna taka rawa. Na tabbata shi ma youth leader zai yarda da ni akan cewa tabbas kuɗi yana taka rawa.
Haka ne.
Ban ce ba daidai ba ne a koma daga ƙasa, wannan farilla ne ma, abin da ya dace kenan, kuma shine zaka girma ka goge yanda ya kamata da maganar siyasa. Amma gaskiya kuɗin nan suna ɗan taka rawa, ba ma ɗan ba, gaskiya a ko ina a duniya an san kuɗi suna taka rawa a wannan. Ko ina sai kaga ko America in za a yi campaign kana ganin shugaban ƙasa sai an yi wannan fundraising ɗin.
Sai an fundraising, an kawo an yi wannan,
Eh, yawwa, ba za ka zo gaba gaɗi da akwai logistics da akwai abubuwa da zai buƙaci kuɗi da yawa.
To me zai hana a nan ku nemi irin wannan neman taimakon? Maimakon a ce a'a sai mutum ya aiki ya saci kuɗin gwamnati ko kai ma ka tashi a matsayinka na ɗan siyasa ka nema daga wurin mutane.
Ka dage. Sosai, sosan gaske, kuma ana yin hakan. Matasa idon su ya fara budewa, amma kan neman kuɗin ana shiga businesses yanzu. Ai da yawa zaka ga businessmen ne suke tsallakawa masu shigo, wanda suke kaman kasuwanci, zaka gani ƙarshe siyasan suke.
Me ya faru a wannan lokacin aka samu matasa da yawa suka nuna sha'awarsu a siyasa? In ka duba yanzu wannan zaɓen da za a shiga na 2027, kamar za ka ga matasa hankali sun ya raja akan harkar siyasa, musamman neman takara. Me ya faru?
To, ka san kullum ana ci gaba kuma idon mutane na wayewa. Saboda kallon talabijin, karance-karance da sauransu yakan sa mutane idonsu ya buɗe. Kuma yakan sa su san wasu abubuwa da ke faruwa a wani sassa na ƙasar ko na duniya baki ɗaya. To yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara ba ma matasa wannan ra'ayin na shiga harkar siyasa. Ka ga alal misali kamar mu yau idan ka fito daga yankinmu, za ka ga duk yawanci tun muna 'yan ƙanana muke, tun kafin mu isa kaɗa ƙuri'a muke siyasa. Saboda ko ba ka so ma za a jawo ka. Saboda an gada kuma an san cewa shi ne hanya mafi sauƙi da za ka iya ba da gudummawanka na kawo ci gaba.
An gada.
Yau idan kana gefe a matsayinka na matashi sai dai kai ta ihu, amma in kana ciki ana damawa da kai, za ka iya ba da gudummawarka daidai gwargwado. To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa matasa kullum suke ɗan ƙara samun wayewar kai suke shiga harkan takara. In ka duba ka gani yanzu a majalisar wakilai ta ƙasa akwai ɗan shekara 29. Wanda ɗan shekara 29 ne kuma ya ci zaɓe. Lokacin da ya ci zaɓe bai fi shekara 26 ba ya ci zaɓe.
So kila matasa in suka ga irin su wannan sai zaburar da su.
Ko 27. Yauwa, sai zama thank you.
Shi yasa aka samu suke ta wannan.
Shi yasa ake samun irin wannan. Kamar lokacin da na zama shugaban matasa na ƙasa na jam'iyyar PDP ina shekara 25. Kuma wannan ya ƙara zaburar da matasa suna ganin cewa in dai wane ya kai to ai mu ma me zai hana, kuma ka ga ci gaba ne.
Da farko ka yi magana cewar duk munin mulkin dimokuraɗiyya ya fi na soja.
Abin da nake nufi shine dole ne akwai nasarori, akwai ƙalubale.
Yanzu misali a taƙaice.
In ka duba zan baka misali. A cikin tsarin, a cikin harkar da aka samu nasarori a mulkin dimokuraɗiyya. Ba wai a jam'iyyance ba, ina gaya maka gaba ɗaya a dunƙule.
Gaba ɗaya,
An samu nasara wajen yin zaɓuka akai-akai. Duk bayan shekara 4 za a yi zaɓe.
A sauya gwamnati daga wannan zuwa wannan.
Ka A sauya Yauwa. Kuma yau duk abin da ake magana na harkan a ce maguɗin zaɓe da sauransu. Idan yau talaka ya ce misali ya haɗu waje ɗaya, ya ce ba za mu yi abu kaza ba. Ai ko za a yi maguɗi akan samu ne in an kusa yin kunnen doki. Idan akwai bambanci baya yiwuwa ai. Ka ga a cikin ƙalubale akwai har yanzu akwai maganar rashin tofa albarkacin baki wanda mulkin dimokuraɗiyya ya ba da dama a matsayinka na ɗan ƙasa ka tofa albarkacin bakinka. Tunda in ka duba tun daga lokacin da mulkin dimokuraɗiyya da kowa ya karɓi gwamnati bai so a caccake shi, kuma dama shi ne ƙalubalen da mutane suke guje ma a lokacin mulkin soja.
Soja.
Wanda mulkin soja baka isa ka kushe ba. To kaga idan aka ce har yau mutum bai da albarka tofa, ba zai iya tofa albarkacin bakin shi ba, kaga dimokuraɗiyya ba ta zauna da ƙafafuwanta ba.
Ba ta girku ba.
Kuma generally in ka duba maganar dimokuraɗiyyar Najeriya dama har yanzu rarrafe take ana rainanta. Saboda akwai ƙasashen da za ka ga sun shekara 100 ana mulkin dimokuraɗiyya. Har yanzu ana maganar shekara ashirin da bakwai ne.
Bakwai.
To akwai abubuwan da a hankali a hankali dole ne za a ci gaba da samun nasarori a wannan fanni.
To bari mu koma ga Maryam Shetty, ke kuma waɗanne ne ƙalubalen? Ya yi magana cewar wani sa'in bambancin dimokuraɗiyya da soja shine wasu abubuwa da suka hada da ana kiransu principles na democracy. Akwai irin su 'yancin faɗin albarkacin baki, akwai tsaro, akwai abubuwa da yawa. Ne waɗanne ne ke ganin challenges ɗin?
Eh, ni gaskiya na fi ganin ci gaba. Ci gaban da aka samu a demokradiyya, kuma na fi son magana da su ni.
Waɗanne ne ci gaban misali?
Yauwa, kamar ka ga maganar ci gaba, kamar yanzu an samu damar ƙarfafa hukumomi kamar na shari'a da na majalisar dokoki da na fararen hula da civil societies masu zaman kansu da ma ita media ɗin kanta. Sun fi ƙarfi, sun zama very influential yanzu wajen ƙara sa wa gwamnati ido, su tabbatar sun holding ɗinta for accountability, sun tabbatar da cewa adalci ana yin shi yadda ya kamata a yi.
Amma kamar abin da ke faruwa kuma zaki ga saɓanin abin da ke faɗa ne. Misali, akwai gidajen jarida da kike magana sun yi wani abun an kai musu, kamar an sa musu ido ko an takura musu.
Amma yanzu ka ga babban misali da zan baka shine kamar magana ta fejinan sada zumunta. Ina ganin yanzu a duniya duka ma babu inda ake nuna ra'ayin siyasa da kuma abin da yake faruwa da kuma ƙorafi ko kuma yabawa irin a wannan fejina. Kuma abu ne da zai wahala a ce waɗanda suke amfani da wannan fejinan an je ana saka su a gaba ko ana muzanta su ko ana musguna musu. An sami 'yanci na magana inda zaka ga an samu da shugabannin da kuma 'yan ƙasa wanda ba ma kowa ba ne amma zai iya magana a nan, kuma za a iya jin shi a kowane faɗi na duniya.
Wani zai ce ba haka ba ne, saboda a baya bayan nan mun ga yadda aka riƙa bin wasu mutane saboda sun yi maganganu ana kama su a shafukan su na sada zumunta.
Eh to, ka san abin ba zai zama ya zama 100% ba, amma ni dai a nawa binciken da kuma abin da na lura da shi, gaskiya an samu wannan ci gaban na ƙarfafa waɗannan hukumomi.
To mun ga yadda a baya bayan nan zaki ga idan mutane suka fito suna yin zanga-zanga haka ana hana su, kuma idan ma dimokuraɗiyyar ta yi kyau watakila mutane ba su fito suna zanga-zanga ba haka.
Eh to, amma ka san komai dama da akwai waɗanda zai zamanto ake faranta da kuma waɗanda dole ransu yake a ɓace.
Wato a shekaru 27 nan kin gamsu da komai?
Ni ba To, ai ka san babu wani abu da nake cewa 100%, kawai ana magana ne na generally.
To maki nawa zaki bata a maki 100, maki nawa zaki ba wa dimokuraɗiyyar Najeriya shekara 27?
Observations ɗina. Observations ɗina. Demokradiyyar Najeriya, eh to, demokradiyyar Najeriya gaskiya a shekara 27 ka sa ni a kwana mai ƙaramar kwana ta cewar zan faɗi maki, amma ina ga zan iya ba da kamar 60 haka.
Maki 60.
Eh, gaskiya maki 60 saboda cewar a yi shekara 27 tun daga 1999 har zuwa yanzu ba a samu wani mishkila ko wani datsewa akan harkar demokradiyya ba, ai ba ƙaramin ci gaba ba ne gaskiya.
Akwai sauran 40. Maki 60.
Maki 60.
Muhammad fa, maki nawa zaka ba wa dimokuraɗiyyar Najeriya?
To ni a matsayina na wanda nake na tsaya na karanci dimokuraɗiyya, kamar yadda na gaya maka, komin munin mulkin dimokuraɗiyya yafi mulkin soja. Ni zan ba da kashi 50 saboda dalili ɗaya shine zaɓukan da ake akai akai.
So Muhammad, matashi ne kai, sannan ka bata maki 50 duk da cewa maki 50 kamar pass ne. Misali mun ga ƙaruwar 'yan ayyukan daba inda kuma matasa ne masu ƙarancin shekaru suke shiga cikin al'amarin a baya-bayan nan. Kamar wannan ya sa za ka iya rage makin ne ko za ka ɗan ƙara?
To, in ka lura da harkan daba na siyasance, ya fi ga wani yanki a Najeriya maganan dabanci da sauransu. Kaga kamar misali, kwana-kwanan nan na ga wannan abin ya ƙaru a jihar Kano, wanda a baya abin ya yi sauƙi saboda an ba su dama sun koyi sana'o'i, an koya musu abubuwa. To amma saboda ra'ayi na wasu 'yan siyasa, a lokaci kaɗan an dawo da wannan harka, wanda kuma tsakani da Allah ana cutar da 'ya'yan mutane, saboda duk wanda zai ɗauko ɗan wani ya sa shi, idan har zai iya ɗauko nashi ya sa, kaga abin zai daidaitu, kuma ba za su taɓa yin haka ba. So ana cutar da matasa, wanda kuma hakan ya yi muni gaskiya. Wa'inda ya kamata ace suna makaranta ko a'a suna sana'o'i suna riƙe iyalansu, a ce an sa su a wannan harka, wannan kuma a wannan fannin gaskiya an samu koma baya. Saboda a baya kaga an yi shuwagabanni wanda suka mai da hankali wajen daƙile wannan abun. Amma lokaci kaɗan an dawo da wannan harka saboda wani manufa nasu, wanda kuma Tsakanin da Allah ƙalubale ne a harkan dimokuraɗiyya shi ma.
Kafin mu karkare, ka yi shugaban matasa na jam'iyyar PDP. Ya kake hango kanka a nan gaba?
A nan gaba komi yana hannun Ubangiji ne, saboda ko lokacin da na zo wannan kujera sai da na fara riƙe kujeran a matakin ƙaramar hukuma. Daga nan Allah ya ɗauko ni ya kawo ni inda nake. To ka ga ni ba zan iya ce maka ga inda nake kallon kaina.
To wane fata kake wa dimokuraɗiyyar Najeriya?
To ina ma dimokuraɗiyya fatan alheri a matsayina na wanda dimokuraɗiyya ta bani dama har na kai matakin da na kai, dole ne in mata fatan alheri.
Kana fatan nan gaba ka ga ta kai maki 100?
Ina fatan nan gaba in ga ta kai maki 100, wa'innan ƙalubale da ake fuskanta Allah ya warware mana su.
Shetty, na dawo gare ki, ya kike hango kanki nan da wasu 'yan shekaru, misali nan da shekara da za mu shiga ma tukunna a siyasance?
To ina hango kaina insha Allah a ƙasa da take cikin kwanciyar hankali, kuma ina fatan matasa za su shiga su ma su kane-kane. Ina ma kira ga gare su ne da babban murya, da mata da matasa, ta hanyar da za a iya inganta wannan dimokuraɗiyya da iyayenmu da kakanninmu suka kafa shine fa su jajirce su fito, wanda ba su da katin zaɓe su je su yi, wanda suke da shi su ma su karkaɗe shi. Katin zaɓe yin shi ba shi da wahala. Ko wannan koma zuwan nawa Kano da na je sallah, na je ni ma na gyara nawa, kuma na je da ɗimbin mutane, kuma ba wani wahala ba ne a ciki.
Kuna wayar musu da kai.
Ba zai yiwu matasa su zauna su dinga ihu daga gefe ba, sai sun shiga su ma an yi wannan gyaran da su. Saboda haka kar mu bari dimokuraɗiyyar da iyayenmu da kakanninmu suka wahala suka kafa ta, mu kuma mu zo ba ma cikin wannan gwagwarmayar da fafutuka ta tabbatar da cewa an inganta ta a Najeriya.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da Muhammad Suleiman Kadaɗe, tsohon shugaban jam'iyyar PDP ɓangaren matasa, da Maryam Shetty, jigo a tafiyar matasa mata a jam'iyyar APC. Mu ne muku fatan za ku ci gaba da more ranar dimokuraɗiyya lafiya. Allah ba mu alkhairi.